Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yake cewa akwai hadisin manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da yake cewa idan mutum ya mutu akwai bashin azumi a kansa, to waliyansa su rama masa. Ya nuna cewa ashe ana rama mutum ibada. To yaya za a yi da wayannan ayoyin da suke cewa wala taziru waziratun wuzra ukhra da kuma wa an laysa lil insani illa ma sa'a?
Cewa ana rama wa mutum ibada daban, ya fita daga cikin wancan umumi. Na sha babu ka'ida cewa la ta'aruda bainal am wal khas. Ko da wani lokaci ka daina gwara ayoyin Alqur'ani da hadisai da fahimtar ka cewa kamar sun ci karo da juna ko kuma suna warware juna. Kowanne hanyar sa daban. Dan Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, wala tazru wazratun wuzra ukhra, sai ya zanto rama mutum azumi kamar an ɗauki nauyin sa kenan ko an ce yana da laifi. Ai ba wanda ya maganar laifi.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi yana tambaya ne game da zaɓe irin na ƙasar nan. A cikin Alkur'ani da hadisi akwai dalilai da suka nuna irin shugaban da za a zaɓa wanda ya dace da addini?
Shugaba abin da ake so siffa ta farko ya zanto mai ilimi, na biyu ya zanto mai lafiyayyen gaɓɓu. Wannan fa duk bayan kasancewarsa musulmi dama, asalin ya zama musulmi. Bayan ya zama musulmi, ya zama mai ilimi, ya zanto mai lafiyayyen gaɓɓu. Ilimi kuma ana nufin ilimin addini. Baya ga haka ya zanto yana da ilimi na rayuwa don ya san yadda zai gudanar da jama'a. To wannan shine ake buƙata da sauran sifofin da malamai suke magana, wanda ina ganin ba lokacin bayyana su ba ne ba, saboda yanzu in mun ce ga wannan sifofin za ka iya naɗa mana shugaban mai wannan sifofin?
Na'am.
Ci gaba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi rakatan fajr ɗin nan ana yin su ne a bayyane ko a sirce, kuma in alfijir ya keto za a iya yin su?
Ai da ma lokacin rakatan alfajr sai in alfajr ya keto ne ake yin ta.
Eh, yana nufi za a iya yin su
Za ka iya yi a gida, in ka ga dama ka je masallaci kai duk wanda kai yayi, kuma karatun ta ana yin sa ne a sirrance.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya rasu amma bai bar 'ya'ya ba, sai ya bar matarsa da kuma jikokinsa guda biyu da ƴarsa mace guda ɗaya. Ya rabon gadon su yake?
Wannan an tsara nan.
Na'am. Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, ya a ahlul kitab kiristoci wanda muke tare da su yanzu su ne ahlul kitab na ainihi? Su ne ahlul kitab na yanzu?
Ahlul kitab.
Na'am.
Duk kirista ne yanzu ko yahudin yanzu da suke duniya, ko bakaken fata ne ko fararen fata ne ko ma daga ina suke dai, suna cikin ahlul kitab. Za ka mu'amalance su irin yadda Allah ya ce a mu'amalance ahlul kitab. Ka'idan shari'a ce.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa akwai bambanci tsakanin durƙuso da sujjada?
Akwai bambanci, domin a sujud a shari'a baya yiwuwa sai in an kai goshi kasa, amma a lugar larabci ko durkuso ana kiransu da suna sujada. Kaga hunaka farqun baina ma huwa fi haqiqatihi lughawiyya wa baina ma huwa fi haqiqatihi shar'iyya. Abin da yake a hakikan larabci daban da abin da yake a hakikanin shari'a. A shari'a sujada shine goshi ya kai kasa, amma a larabci ko ɗauko ko sadda kai kai kasa za a ce kai sujada. Shi yasa ake danganta sujada din zuwa ga itace, ababen da ba su da hankali, saboda rausayawar da reshen su yake kamar sujada. Wannan a sujudul lugawi ke. Na'am.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne yana sallah sai bai aje sutura ba, shi kuma yana so ya wuce sai ya samo wani abu ya aje a gabansa. In ya wuce ta gaba ne ya ce ya ji wasu malamai suke cewa wannan ba ta isar masa ba.
Ta isar masa, ba sharadi ba ne sai in yi ya sa sutura da kansa. Yanzu ga mutum yana sallah ba sutura, ka je ka ɗauki sutura ka ajiye gaban sa, ko ka baka samu abin da za ka yi masa sutura ba, sai ka je ka zauna a gaban sa dan ka zama masa sutura har ya gama sallah, duk ya halatta.
Na'am. Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa mutum ne akwai bashin azumi a kansa, amma sai wani azumin ya zo ya same shi ya mance kuma bashin da yake kansa, ya zai ya rama?
Bayan wannan azumin ya wuce sai rama wancan azumin da ake bin sa, babu kuma wata ciyarwa a kansa.
Na'am. Malam mai tambayar nan yake cewa a ƙarshen labarai na talabijin idan aka nuna za a nuna irin wai zaɓen nan yau rana kaza za a yi duhu kaza, za a yi rana kaza, za a yi ruwa kaza, waje kaza, waje kaza. Wannan yana da kyau a cikin addini?
Ilimi ne na taurari. Ilimin taurari kuma iri biyu ne, akwai wanda shari'a ta izini, akwai wanda shari'a ta hana. Ilimin taurari da waɗansu suke yi don su yi yunkurin gano waɗansu cutuka ko waɗansu masifu da za su faru a ƙasa, a ce yanzu na cikin shekarun aliyya, muna cikin shekarun kaza, muna cikin kaza, a zo a yi ta ƙarya ana ba mutane rubutu da albasa a ciki suna sha. Wannan ba gaskiya ba ne.
Ko a ce in ka ga nau'in tauraro iri kaza, to wannan shekarar za a yi mutuwa, ko in tauraro iri kaza ya fito, to kuma za a yi fatara, za a yi musiba iri kaza. Wannan duk ba daidai ba ne ba. Amma akwai ilimin taurarin da yake fi bincike kan sararin samaniya, wanda za ka yi bincike game da kaɗawar iska gabas ko yamma da sauran al'amuran da suka shafi kimiyyar sararin samaniya, ka gano ɗabi'ar rana, gudanar rana, gudanar wata, gudanar taurari, ka yi jagoranci da wannan wajen gane alamun da ke faruwa in za a yi ruwan sama. To sai ka ga irin wannan alamun a yau, sai ka bayar forecasting, wato kirdado, za ka yi cewa gobe za a yi ruwa ko jibi za a yi ruwa, dogaro da wannan alamun. Wannan ya halatta. An fahimta ko? Duk wannan ai ba wai suna ƙoƙarin sanin gaibu ba ne ba, bincike suke yi. Idan za a yi ruwa akan gane ɗabi'ar kasa ta canji da kaza, kaɗawar iska ya zama kaza, kaza zai zama kaza. To duk lokacin da zai ga faruwar wannan, sai su yi bincike yau su ga yaya ɗabi'ar iska take, ya ɗabi'ar kaza yake, sai su ba da forecasting kan cewa gobe mai yiwuwa za a yi kaza, gobe za a yi kaza. To sai dai tun da kafirai ne suka yi fice cikin ilimin, ba sa cewa mai yiwuwa za a yi kaza, sai su bayar da tabbas. Ba su san ba wani lokaci ya takallafu as-sababu anil musabbab. Wani lokaci sababin da kake gani cewa kaza zai faru, to sai Allah ya canja abin kuma yake faruwa da duk da cewa ga alamar ka gani a yau. To shine bambanci in an sa imani da Allah cikin ilimin, ko kuma in an bar ilimin a tsayara sa ba imani da Allah. Yayin da duk aka bar shi a tsayara ba imani da Allah a ciki, sai ka kawai suna faɗa gaba gadi kamar su ne ma allolin. Gobe za a yi ruwa, jibi za a yi rana, za a yi wace za a yi wace. Amma da zaran an sa Allah a ciki, ta ce insha Allah dai ana tsammanin gobe za a yi kaza, ana tsammanin jibi za a yi kaza, tsammani yake. Ko da an yi ruwan, ka gani dama tsammani yake, tsammani ya dace kenan. Ba a yi ruwan ba, Allah bai ga dama ba kenan. Wannan abin da kuke dogaro da shi ya zama alamar faruwar kaza, yanzu kuma ya canza shi. Da haka duk bincike da ake yana iya canjawa. Duk bincike ya so da dama za su ba da wannan binciken sai za a yi kaza, kuma ya zanto ba a yi shi ba, kuma su bayar kuma ya kasance an yi. To kaga wannan tsammani ne, ana dogaro ne da ababai na zahiri za a kafa hujja da abin da yake na ɓoye. To wannan babu laifi, babu wani ibtida'i a ciki ko kuma yawa Allah su gige a ciki, babu. Illa iyaka inda ne kuskuren yake, waɗanda suke yi din kawai su rinka bayarwa kamar waɗansu dokoki daga aljihunan, gobe za a yi ruwa, jibi za a yi iska, za a yi guguwa, za a yi wasisi, ba tare da sanya Allah a ciki. To wannan shine laifi.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa wai wane ne Sheikh Abdul Wahab, kuma yana so ya ɗan ji tarihin Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, ina kyautata san kana nufin Sheikh Abdul Wahab da ake jingina masa ƙungiyar Wahabiyanci. In wannan kake bukatan tarihin su, sai ka bari sai gobe in Allah ya so. Wassalamu alaikum. Tarihin wa? Sai gobe, sai gobe.